A wannan zamani yawancin matasa maza da mata na amfani da man bleaching don canja launin fatar jikinsu daga baƙi zuwa fari. Wannan ɗabi'a ta samo asali ne daga tasirin kafofin sada zumunta, yadda mutane ke ɗaukar hotuna da kuma matsin lambar samun kyan gani a idon jama'a. Wasu matasan suna ganin farar fata tana ƙara musu ƙwarin gwiwa, suna ɗaukar cewa ta fi kawo damar samun aiki ko soyayya. Sai dai fa amfani da man bleaching na da illoli masu tsanani ga fata. Yana lalata kariyar da fata ke da ita, yana sa ta zama mara kauri kamar ta jarirai. Idan mutum ya daina amfani da man bleaching, fatar na iya dawowa da tabo ko duhu fiye da yadda take a baya. Raguwar kariyar fata na haifar da matsaloli kamar ƙuraje da ciwon fata, matsalolin hanta, zazzafar ƙaiƙayi duk a fata. A taƙaice dai binciken likitoci ya nuna cewa bleaching na da illoli masu haɗari ga fata da lafiyar jiki gaba ɗaya. Amma duk da hakan bleaching ya zama abin sha'awa ga matasa saboda tasirin zamani da ra'ayin cewa fari ya fi kyau. To ke ‘yar uwa, lafiyar fatarki kika fi buƙata ko kuwa kirarin da ake cewa farar mace ko da mayya ce ko kuma farar mace alkyabban mata ne yake ruɗar ki? Ya kai ɗan uwa, kai kuma mene ne fa'idar yin bleaching ɗin a gare ka? Ko dai so kake a dinga ce maka mijin Novel?